Yawa Usman. Usman sai ya ce an siya. Ya ce yadda kake son, ya ce ni ma ban na son rage, ba aiki Allah ba ne. Ya ce yi, ya ƙirga kuɗin shi ya bashi. Sai ya ce to yanzu za a yi program, a yi amfuluwa, gobe taka jibita ba, tunda kai kake da rabi, ni nake da rabi. A wata kana da kwana 15, ni ina da kwana 15. Yau naka, gobe nau, jibi naka, gata nau. Usman ya ci ba matsala. Usman kawai sai ya ce mai shele ya shela, gobe rana ce tashi, rijiya a gaban shi take, ruwa dai a bakurin ma bai zo ba. Sai ya ce to fa duk mai son ruwa a gobe ya zo ya ɗauka kyauta. Kyauta. Yo ai ina tsammani da gari yawa kuwa sai da cika gida ya cika duk wani abu wanda za ka yi tsammani gobe ba a samu yadda ka cika shi da ruwa. Ruwa da ya zo bakin rijiya wa shekaru ya yi tsaye iya tsaro mutane su ga shiru. Ya ce wa mutuwa aka a garin, aka ce babu wanda ya mutu. Yo ya mutane ba sa mutuwa, aka ce yo mi za su yi? Sun yi tare da ruwa ne. Aka ce su yi tare da ruwa. Jibi baki na Usman sai ku mutane suke tururuwa. Mutane suke tururuwa, suna zuwa suna ɗauka, suna zuwa suna ɗauka, suna zuwa suna ɗauka, suna tururuwa. Ruma ya wuto tsaya ce to, ya ce Usman ka kashe ni. Wallahi tallahi Usman ka kashe ni. Usman har gaban ya ce to ba sai da maka yi tsada ce. Ya ce to yanzu yadda za a yi Usman, ka zo ka cika mun sauran kuɗin. Ya ce a'a. Ya ce wallahi ma ban na so. Ya ce yanzu rijiya, eh, ai rabi nawa ne rabi na ko eh, ka riƙe rabin ka, ka riƙe rabi na. To Roma ta yi ta tafiya da sai gaban mai zuwa. Sai ce kai Usmanu, ni yanzu ka zo in nawa ma ka bani. Kawai rijiya ta zama taka. Usmanu shi ba ya saya arha sauran yadda mai. Ya ce ka amshi kaza, eh, to amshi. Shi kenan wuta ta mutu. To a wannan ranar ma Usman annabi ya ce mai kai ɗan aljanna ne. Shi yasa manzo Allah ya ce ma rarra Usmanu ba'da yau. Yace Usmanu dai ku shaida jama'a, ku shaida daga yau sai yau duk abin da Usman yayi ba zai cutar shi addini ba. Daga yau duk abin da Usman yayi Allah ba zai rubuta mai ba zunubi. Kuma manzo Allah wa ma yadda ku adal hawa. Manzo Allah ba zai bi magana wanda ba Allah ba ya ce faɗa. Manzo Allah ce daga yau duk abin da Usman da yayi ba zai cutar da shi ba. Duk abin da ya kawai lada za a rubuta. To kaga waɗannan su da ake cewa mazan ƙwarai ko? To shi yasa malamai suke cewa to mu da muka biyo baya to mu yi ka ƙoƙari mu yi ka kwamanta da su. Tashabbahu in lam takun mithlahum fa inna tashabbaha bir rijali ribahu. Haka wani malami ya ce, idan ka ji labarin mutumin kirki, in ma daga cikin sabon manzo Allah, in ma daga tabi'ai, in ma daga cikin malamai, aka ji wani yayi hoɓɓasa wani ƙoƙari na aiki na ƙwarai, ya ce to ku yi kamanta kamar su. Tashabbahu in lam takun mithlahum. Ku yi kamaita ko da ba ku zan kamar su ba. Fa inna tashabbaha bir rijali ribahu. Yace domin kamaitawa da mutumin kirki akwai riba. Ko yanzu aka ce wane mutumin kirki ne, sai aka ce amma wane iya tare da shi dare da rana, to shi ma na mutumin za a yi tsammanin mai kirkin. Amma aka ce wane eh mutumin banza ne, amma ko muna ga wane ya sarke mai dare da rana, to shi ma wannan wanda ya sarke mai za a lissafa shi a me? A mutumin banza. Saboda haka mu yi ƙoƙari muna kamaitawa wato da mutanen kirki insha Allah. Dole zaman ta wanda ita duniyar kamar yadda muka ɗauko maganar ita dai abu ce wadda take lalle kan sai mutum ya fi ƙarfin zuciyar shi. Saboda duniya gaskiya kamar abin da ake ce halawa, wata abu ce mai zaƙi, musamman shaidan iya ruɗa mutum sai ka ji ai rayuwar duniya abu ce mai daɗi, abu ce mai zaƙi. Shi ma wani malami haka ya ce, ya ce annafsu tabaki ala duniya wa qad alimat inna salamata fiha tarku ma fiha.
La dara lil mar'i ba'da mautin yaskunuha illa allati kana qabla al maut yabniha, fa in banaha bil khairi daba sakinuha, wa in banaha bi sharrin khaba baniha. Amwaluna li zawil mirasi najma'uha lil qurab ad-dar nabniha wal maut yadawiha. Kai, malamai gaskiya suna mana hannunka bai sanda al'amuran duniya.